بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba, wato sai don tsokaci da bayani kan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Za a gana rubuta wato gajeren tsokaci akan fifita Ibrahim Inyasi da wannan jahilin mutumi Ali ya yi akan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, sannan kuma da tambaya, shin shi wannan Alin bai da gata ne? Kusan wannan shine kanin tattaunawanmu akan insha Allah za mu yi tsokaci. Da farko, an samu wani lalataccen tsoho mutumin banza wanda ya faɗi munanan magana akan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama a cikin kwanakin nan, ya zagi annabin Allah kai tsaye, wanda wannan maganan shin ba ta ɗaukan komi sai zagi, kai tsaye zagi ne na annabin Allah. To amma na wani abun mamaki, su sufaye da suke rajin su masoya annabi ne, suna ba wa annabi kariya, su ne sahun gaba a kan san annabin Allah. Wani ikon Allah, duk cikinsu babu wani wanda ya fito yi inkari ko ya faɗi kalma ɗaya akan wannan tsoho. Babu wani wanda ya iya fitowa ya faɗi kalma ɗaya akan wannan tsoho da ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya nuna maka ashe dama cewa da suke su masoya annabi ne ko suna ba wa annabi kariya, wallahi tallahi kariya ne, kariya suke ba wa shehu. Gabanin mu bi shi wannan mutumin gaba gaba, bari mu dan kunna shi wannan kalman tsoho da ya zagi annabi.
Halitta.
Shehu Ibrahim. Ni fa.
Halitta.
Kai fa.
Halitta.
Sama ka.
Halitta.
Ƙasa fa.
Halitta.
Kiyashi ba.
Halitta.
Shehu Ibrahim ya ce wallahi tallahi manzala shine irin halitta. Iri. Idan za a yi shuka ya me yake nema?
Iri.
To manzala shine irin, shi gero ne, shi dawa ne, shi yakuwa ne, shi doya ne, shi mutum ne, shi aljani ne, shi ɗan iska ne.
Shi masara ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kun ji kalmomin da ya faɗa kan annabin Allah, ya ce shi mutum ne, shi aljani ne, shi kaza ne. Ba ma iya maimaita kalman da ya faɗa kan annabin Allah ba. To wannan kalma na wannan tsinannen tsoho da ya faɗa kan annabin Allah, kusan babu wani har yanzu daga cikin 'yan ɗarika Tijjaniya wanda ya fito ya ce uffan a ciki. Ina ga ko mahaifin mutum ne aka kalli mahaifinsa aka ce wani ɗan iska ne, ai ƙarshen rashin mutunci kenan. Yanzu misali in kalli Ra'asul Jarima in ce Ra'asul Jarima ɗan iska ne. Kwanan nan fa, kwanan nan Malam Yusuf, Allah ya kuɓutar mana da shi, cewa wai da yayi wai Ra'asul Jarima yayi mushe, akan wannan ne ba aka kama Malam Yusuf, har yanzu ba a sake shi ba, da ya ce Ra'asul Jarima yayi mushe. To amma wannan tsinannen tsohon ya faɗi kalman da akan ubansa ba zai iya maimaita ta ba. Bari dai mu kara abin nan, ba zan iya maimaita magana.
Idan za a yi shuka ya me yake nema?
Iri.
To manzala shine irin, shi gero ne, shi dawa ne, shi yakuwa ne, shi doya ne, shi mutum ne, shi aljani ne, shi ɗan iska ne, shi mutum ne, shi menene, shi ne nafas.
Shi masara ne.
To da Allah ku ji irin maganganun da shi wannan tsohon ya faɗa. To wani abin ban mamaki, har yanzu a cikin Tijjaniya har yanzu ba wanda ya fito wato ya faɗi, wato ya yi tsokaci akan wannan maganar da tsohon ya faɗa. Har yanzu ba wanda ya faɗi wannan, ba wanda ya fito ya abin nan. To a ciki sai wasu daga cikin malaman sunna suka fito suka yi raddi wa wannan tsohon, suka nuna lalacewar maganarsa. To wannan jahili da ƙiƙi Ali, jahili da ƙiƙi sauda, wanda kamar rasa a wani sau za ka sa shi.
Wai shine bayan Sheikh Lawan Triumph ya fito ya yi tsokaci akan wannan maganar tsohon. Sai shi wannan Alin ya fito yana cewa wai ai Malam Lawan ya taɓa Shehu Inyas. Za mu ji, za mu kunna mu jirin ashar da ya ringa narkawa wa Malam Lawan. Shi a gurinsa bai damu da wannan zagin tsohon da yi wa annabi ba. Bai damu da maganganun da aka faɗa wa annabi ba. Wallahi ko a iya aljani da ya ce wa annabi, wallahi wannan ya da ya bar musulunci. Iya aljani kawai da ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banda kalman gaban wanda ni ba zan iya maimaita ta akan annabi ba. Iya aljani kawai da ya ce wa annabin Allah, wannan ridda ne, domin ƙasa ne da annabin Allah. Ƙasa ne da annabin Allah. Ka kira shi da aljani, ka yi ƙasa da shi. To amma wannan mutumin Ali ba ruwansa, matsalansa shine Malam Lawan Turamu wai ya taɓa shehu a maganarsa. Shi a gurinsa taɓa shehu ya yi fi wato taɓa da tsohon nan da annabi bai fito ya ce ko ƙala ba akan wannan tsohon, amma an taɓa wani mushe, an taɓa wani mushiriki gawa wanda in ko roƙe shi baya ji in yasi ya fito yana zage-zage yana abin nan. Shi yasa na ce zan ɗan yi tsokaci akan manganinsa na jahilci da hauka, sannan kuma mu yi tambaya, shin Ali yana da gata? Dan gaskiya idan da da gata, wala bai dace su bashi yana wannan haukan ba. Alal aƙalla su kai shi gurin likitan ƙwaƙwalwa, wato ya binciki hankalinsa. Domin dai alal aƙalla wannan ya shige shekaru 40. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Allah ya ce wa ja'akumun nadhir, mai gargaɗi kuma halalin ya zo muku. Malamai da suka ce annadhiru shine furfura. Ga furfura amma ga baki ɗaya ba hankali. Girman ya riga ya hankalin. Idan su jaki baka jin bugu suna fitowa suna irin wannan hauka a matsayinsu na yara. Ire-iren suna fitowa suna wannan haukan a matsayinsu na yara, ana musu gyara. To ai mun babu aula kai ko shekarunka ya kamata a ce iya shekarunka sun yi guiding ɗinka, ka kasance kana mene, kana fahimtar abu wanda ya kasance inda yake. Kuma abin da zai baka mamaki, shi fa wannan Alin ba abin da ya iya. Iya abu ɗaya iya shine zagi da hauka da gidadanci da ƙauyenci. Amma wallahi tallahi ba abin da ya iya. Bai iya jan baki ba, bai iya jan aya ba, bai iya hadisi ba, bai da nasibiya ilimi. Jahilun ne murakkab, la yadri wa la ya'lamu annahu la yadri. Kai wani abin da zai baka mamaki da Ali. A yau ɗaliban mu yan aji ɗaya yan Islamiyya sun iya faɗan a'udhu billahi. Amma fa Ali bai iya faɗan a'udhu billahi ba. Tun daga kan a'udhu billahi, kalman shi na farko in ya fara magana bai iya faɗanta ba. Kalman shi na farko bai iya faɗan a'udhu billahi ba. Za mu sa ku ji shi gaba kan gaba. Za ku ji da ke wato na so da in tsaya in ta rubuta wai in ta fito da kurakuransa, sai na ji ba zan iya ɓata lokaci ne kawai. Sabiya da duk jumla idan ya jawo sai ya yi kwaɓa. Duk aya idan ya jawo sai ya yi kwaɓa. Duk magana in dai da larabci ne in ya jawo sai ya yi kwaɓa. To amma sabiya da Tijjaniya babu kan gado. Sabiya da Tijjaniya kowa hayani, an ɗauki hayaniya ne, ba su da masu kariya, ba dalili, an bar 'yan iska da mahaukata su suke ba ta kariya. Yanzu idan dai wannan Ali zai zamanto shi ne defender na Tijjaniya, ai Tijjaniya a mata kabbara uku, wala Tijjaniya ta mutu. Da haka bari mu sa shi ku ji ir kaɗan daga cikin irin haukansa kafin mu yi tambaya, shin wai yana da gata? A matsayin shi na dattijo haka bayi da 'ya'ya ne, bayi da 'yan uwa, bai da ƙannai, ya kamata su kai shi gurin likitan ƙwaƙwalwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Wannan ita ce kalmar shi ta farko, to bai iya faɗanta ba. A'udhu billahi minash shaitanu. Na baka asamin duk lokacin da zaka zauna ya fara ya zauna yana wannan haukan, to a'udhu billahi minash shaitanu yake cewa. Wanda wannan ba larabci ba ne. A'udhu billahi minash shaitanu ba larabci ba ne. To tun daga kan a'udhu billahi jahili bai iya ta ba. Amma wai kuma shi yake ba wa Tijaniya kariya. Lallai Tijaniya ta mutu. Asali shi yasa ni da dama wallahi ban cika son zauna akan shi ba, saboda wallahi jahili ne. Zama akan shafi bata lokaci. Bari mu kara maimaitawa ku ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi minash shaitanu. To Ali, bari mu maka gyara, ba shaytanu ake cewa, minash shaitani, sabila daga harfil jar. Wannan karatu ne na aji ɗaya a haya islami. A'udhu billahi minash shaitani arrajimi. A'udhu billahi minash shaitani, ba minash shaitanu ba.
To mutumin da tun daga a'uzu billahi karatun yan aji ɗaya a Islamiyya bai iya ba, shine zai zama kariya. Shi yasa daga ya zauna sai ka ji sai dai hauka, sai dai zage-zage, wanda wannan haukan alal aƙalla ko da shi ɗin jahili ne, a iya yanayin shekarunsa ya kamata a ce ya zama mai hankali. Yanzu kai Ali, yaushe za ka yi hankali? In dai da furfura da gemu, kuma kana cewa wai kuna tare da wani Abul Fatah, wai shine babban shehun ku kaza kaza. Shi ma Abul Fatahin ya zama tuwa mahaukaci ne, domin kalmurabbi ya kunul murabba. In dai har haka yin da kake nan kai ɗalibin Abul Fatai a kaka ka komo, to lallai shi ɗin ma mahaukaci ne, bai sa abin da yake ba. Shi Abul Fatai wallahi bai sa abin da yake ba. In dai kai foto kwaminsa ne kana irin da'awansa, a Abul Fatahin ma jahili ne, mahaukaci ne, bai sa abin da yake ba. Mu ci gaba da sauraron shi, za mu bi shi gaba gaba. Wannan misali kawai zan dan buga mana, amma karatun shi wallahi idan ka ce za ka bi daga farko har ƙarshe kwaɓa ne, jahilci ne.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ne la'ananne marar albarka ba irin.
Bari ku ji irin zagin da ya siffa wa Sheikh Lawan. Me dalili ya siffa masa wannan ashar ɗin? Wai sabila da ya ce maganan da wannan tsohon ya faɗa, Ibrahim Inyas ya faɗe ta, Tijjani ya faɗe ta. Kuma shi ma a cikin alin fa maganan alin ya faɗa. Ya ce fa innahu la bazratul kauni. Me ma'anan fa innahu? Shi da kanshi da ya zo ma ya ce alkauni shine kullu masu duk abin da ba Allah ba. Ya ce annabi shine tsoro na duniya, shine tsoron halitta. Ya ce da kanshi alkaunu kullu masu wallah. Idan an ce alkaunu, wato shine duk wani abin da ba Allah ba. Kenan wannan maganan tsohon da ya lissafo ita ce Ibrahim Inyasi ya faɗa. Wa innahu labazratul kauni. Annabi shine tsiran halittu gabaki ɗaya. Kaga wannan halittar na kware da na kware. Shi yasa shi wannan tsohon a cikin lissafo aljinu, ya lissafo 'yan iska, ya lissafo hayaniya, ya ce waɗannan duka asalinsu annabi. To me bambancin magana? Bari ku ji zagin da ya sirfa wa Sheikh Lawan Triumph. Tsufa ta yi gardama.
Ba kai ba ne za ka soma bakinka a cikin wannan kadiya. Ɗan zani anguwa ba irin ka ba ne, baka isa ba. Kuma mun yi shiru ne dama mu ga ɗan iskan da zai tunkaro wannan magana. Kusan kuma mu ba irin ku ba ne, ba irin ku ba ne. Kuma da a ce ka saya a iya shi wanda ya yi barna a ni'ima, ba za mu taɓa malaman ka ba. Shi yasa muna
To, ka ji a nan wai da Sheikh Lawan ya tsaya iya wanda ya barna da ba za su taɓa malamansa ba. A iya wanda ya barna. Ok, ya da ya yi barna. Amma munafiki tsinanne, me yasa ba ku to kai magana ba? Amma gashi yanzu an taɓa Inyas ka fito kana bumbumi. Mun ji ka da wannan tsohon ya yi barna. Me yasa baka fito ka kafe wannan tsohon ka yi masa raddi ba? Ka nuna munin maganan da ya faɗa ka annabin Allah, amma sai kai shiru. Amma an taɓa Ubangijinka, an taɓa wani ƙaton banza mai kurukurin ido. An taɓa shi. Yanzu ka fito ka za ka ba da kariya, za ka yi rashin mutunci, za ka yi tashanci, za ka yi rashin tarbiyya. Ga tsoho ga rashin tarbiyya. Abul Fatahin kan da ka zauna a gurin shi, shi ma bai da tarbiyya, domin kalmu rabbi ya kunul murabba. Don da na da tarbiyya da ya baka, ba za ka zo kana wannan haukan ba.
Iya ne akan kadarin fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi.
Ba fa ayan da ke iya jawa daidai.
Huwa khairu, to muna nan fa.
Ka ji wannan fa in aqabtum, wannan ayan zai kawo sai da ya gama jagwalgwala ayan. Shi yasa na ce muku shi bai da nasibi. In aya ce ba zai dawo daidai ba. In hadisi ne, in wata ma shi in dai kalma tana da larabci ko da Hausa yake magana baya iya karanta ta daidai. To irin wannan jakin wai shine mai ba da kariya wa Tijjaniya. Mu karasa sauraron shi.
Da kai mutumin kirki ne, sai ka sai a iya shi wannan tsohon da ya yi tabargaza, amma ka sallake jallayi, ka taba shi Ibrahim, ka taba, to ka saurara mu kuma daga gare mu. Mun je daga gare ka, kai kuma ka saurara. Kai dan iskar tsinan ne, in ka isa maka furta maganar cewa wani ya ci mutunci manzon Allah, tsinan ne, la'anan ne, ko kana tsammani mun manta? Kazzan ka yana nan sabuwar dal, sabuwar dal. Amma bari mu baka amsala kafin nan mu dawo kan kes naka. Kes ɗinka kar ka ɗauka an manta, ko ka ɗauka wannan zaka zo ku yi kunan baki da shi. A'a, kuma a nan ne mu za mu nuna maka mu Muhammadawa ne, mu Muhammadawa ne, ba aiko mana wani ba. Ba wani mutumin da zai taba janabin annabi mu saurara masa kan duniyar nan, babu shi. Da Allah ya tashi yin magana, kuli in kana aba'ukum, Allah ya ce ku ne kuke addini saboda kungiyanci da nasabanci da ta'asubanci. Mu addini.
Kusan bidiyon shi na yi screenshot ina ga kusan na minti 6. Shine duk za mu yi talikin. Kawai misali zan buga mana, samfari zan buga mana. Kaga yanzu ya faɗi dalilin zamansa ne. Dalilin da yasa ya zo ya zauna shine Sheikh Lawan wai ya taɓa Shehu Ibrahim. Idan da ya tsaya akan wancan wanda ya kwaɓa, wai ya yadda wancan ya yi kwaɓa, amma bai fa zo ya zauna ko na minti 1 akan shi ba. Shi darajar annabi bai kai ya zo ya zauna a samu wani tsinannen tsoho ya taɓa annabi. Shi darajar annabi bai kai ya zo ya zauna na minti 1 ba. Amma an taɓa mai kuru-kuru, an taɓa Ibrahim Inyasi, an taɓa wani zindiki mushe, ya fito yana ba shi kariya. Amma shi wancan tsoho da ya zagi annabi bai fito ya faɗi kalma ko dai akan shi ba.
Muna yi ne dan Allah, billahi billahi billahi. Shi yasa a cikin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sun taba janabin manzon Allah, mun ci aje a hukunta su. Da mu aka yi yaƙin aka hukunta su.
Wai nan yana faɗa wannan magana, wanda wannan magana a gurin jaki baka jin bugu ya ɗauke ta akan cewa wai ai nasu sun taɓa janibin annabi ba ɗaya ba biyu ba, sun kai su an yi hukunta su. Ƙarya kake yi, tsinanne. Wallahi Abdul Jabbar ma idan da ba dan tsayuwan ahli sunna ba, wallahi ba za a kama Abdul Jabbar ba. Kai a gurin muƙabala da aka zauna da Aljabar, inda zallan yan ɗarika ne, wallahi Aljabar sai ya musu fata fata wallahi. Mana ta miye a gurin muƙabala? Ka duba dai tambayoyin maɗatai. To da irin sun maɗatai aka bar Abdul Jabbar, wallahi da Abdul Jabbar ya yi firi. Wallahi ahlu sunna su ne suka kada Abdul Jabbar a gurin musabakan nan, a gurin muƙabalan nan. Amma da zallan irin ku yan bid'a ne, wallahi ba abin da za ku iya. To mahaukaci yana cewa wai ai su nasu in yi suna kaiwa, wai amma mu namu. To ai ku nakun yi suke yi, mu kuma namun shaɗi kuke musu. Namun nakun da mu da ku kun yadda sun yi. Yanzu da mu da ku mun yadda Aljabar ya ci mutuncin annabi. Abdul Inyas, da mu da ku mun yadda ya ci mutuncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma da ta Idris ku ne kuka yadda ya ci mutuncin annabi. Amma duk wani mai hankali da insafi ya san ba ci mutuncin annabi. Tunda maganan har yau muna maimaita ta, idan muka shiga musiba ba ma neman taimakon annabi. Wannan kalmar da kuka ce ya zagi annabi da shi, wanda a duniyan ilimi da masu hankali, idan na ce idan na faɗi cikin musiba ba na neman taimakon annabi, ba wanda zai ce na zagi annabi sai mahaukaci wanda ke da cutan shirka da tsatsan shirka a cikin zuciyar shi. Shaglon Tirayun, maganan ƙarya aka lafta akan annabi, ya zo ya kore ta, ya ce babu ita. In kun ji haife shi da kwalliya, da ba falala ba ne, ba girma ba ne, ƴaƴan akuya ma ana haifan su da shi. In kun ji an haife shi da kaci, an haifi kafir, ƴaƴan kafirai ma ana haifan su da shi. Ga irin su Ibnu Sayya, an haife shi da kaciya. Ga Kisra, an haife shi da kaciya. Kafirai ma ana abin nan da su. To ku na kun mu da ku kun yadda sun ci mutuncin annabi. Yanzu wannan tsohon naku ne ya ci mutuncin annabi, wanda kai ma ka faɗa, amma ba za ka iya ba da minti 1 ka ba wa annabi kariya ba. Amma an taɓa wani katon banza sha-sha-sha mushiriki, ka zo kana hauka. Mu karasa sauraren shi.
Naku ba ƙwaya ɗaya da kuka yarda a hukunta shi. Kai ma yanzu duk guje-gujen da kake yi saboda baka so a yi hukunci ne don ubanka, har ka je ka kai kotu kara kar a kama.
Ku ji zagin da ke bugawa.
Ka kai yan
Ku ji zagin da ke yi dan Allah. Yanzu ko ɗan ƙaramin yaro ya zo na irin wannan zagi, ai ko mu matasa ba za mu yi irin wannan zagin ba. Ali da farfaranka. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Ga mai gargaɗi ya zo maka, mutuwa ta fara shafa maka bota, ka zauna kana wannan haukan. Haba Ali, wai bai da gata ne, bai da 'ya'ya ne? In akwai 'ya'yansa, dan Allah su garzaya da shi gurin likitan ƙwaƙwalwa.
Sanda da waye waye da DSS su kar su kama ka. Kai za ka fito ka gaya mana ko ka manta? Mu manta ne ko mu manta ba yaro. Saboda haka ka ce Shehu Ibrahim ya faɗa, Shehu Ibrahim bai faɗi haka ba. Ga baiti, ina ka fito ka fassara baiti inda Shehu Ibrahim ya faɗi mummunan kalmar da shi wannan tsohon ya faɗa.
Wai cewa yake Shehu Ibrahim bai faɗi wannan maganan ba, wai ya faɗi ina Shehu Ibrahim ya faɗi wannan maganan, ina Shehu Ibrahim ya faɗi wannan maganan da tsohon ya faɗa. Wanda kamar yadda na faɗa, za mu ji shi ma ya tabbatar akan cewa fa innahu la bazaratul kauni, annabi shine tsiro, shine tsiron wato duka halittu. Shi yasa wannan tsohon ya ce annabi shine kaza, shine kaza, shine sabila shine tsiron kowane halittu. Shi da kanshi ya tabbatar da ma ba ci gaba da saurara.
ولولا ولا تلبي ليادا
Baiti ma fa ba daidai yake karantawa ba.
لبزرات
Ali kenan, tsohon banza.
إذ كان مرسلا ولولا لا أرضى حياتي بلهزة Fa hayyun bi ghairil Mustafa al-badri uhmila. Da zancen yadda yake. Falaulahu, ba dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi La tulfi layadan, da baka samu wani abin haihuwa ba, da ma'ana baka samu wani halitta ba.
Da Allah mu ji da kyau, 'yan uwa.
Saboda me? Fa innahu, shi shugaban halitta Muhammadu Rasulullah sallam, la bazratu hazal kauni.
Mu ji.
Wallahi shine irin wannan kasantattu. Muna wannan akida. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To, ya ce shi ne iri na dukkanin halitta, ce suna kan wannan aƙidan. Za mu zo a can gaba wanda ke cewa alkaunu kullu masu wallah. Ya ce idan an ce kaunu shine duk wani abin da ba Allah ba, to annabi shine asalinsa. To me bambancin maganan wannan da na wancan tsohon da maganan da Sheikh Lawan Turayen ya faɗa? Ba bambanci a ciki. Ba bambanci a ciki. Sannan cewa wai awwalu ma khalaqa Allah, ko da ke bari mu ji hadisin ma, hadisin ma ba daidai ke karanto shi ba. Shi za na ce muku ba shi ba Ali Sisi kwandem ne. Shi Ali wallahi Sisi, bari ku ji.
Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin halittar.
To kaga wannan hadisin ba daidai karanto shi ba. Kwaba ne, jahilci. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin, kwaba ne, jahilci ne, ba haka hadisin yake ba. Shi bai iya komai ba. Sannan kuma hadisin ma na ƙarya ne, ba annabi ne ya faɗa. Kan cewa wai abin da Allah ya fara halitta shine hasken annabi, wannan ƙarya ne. Wannan ya saba a hadisai ingantattu, ga hadisi a cikin wato Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da Allah ya fara halitta a cikin abubuwa shine alqalam, wato alqalam. Sai Allah ya ce masa uktub, yi rubutu. Sai ya ce ya Allah, me zan rubuta? Ce uktub ma huwa ka'inun ila qiyamis sa'a. Rubuta duk abin da zai faru har zuwa tashin kiyama. Shi wannan alƙalamin ya rubuta komi, duk wani abu da zai faru har zuwa tashin kiyama. Amma a cikin halittu abin da aka fara halitta bayan alƙalami wato shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Da nassin Qur'ani, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Annabi Adam shine Allah ya sanya shi khalifan sa a ban kasa. Haka Qur'ani ya ringa mana bayanin yinda aka halicce shi. Walaqad kullukum, man zalace kullukum min Adam wa Adam min turab. Duk an halicce ku daga Annabi Adam ne, Annabi Adam kuma an halicce shi daga ƙasa. To amma wannan hadisi na ƙarya cewa wai abin da Allah ya fara halitta shine a cikin annabi, wannan ƙarya ne. Kuma wannan ita ce aqida, wannan ita ce matakin su na farko zuwa cewa kuwa Allah ne. Aqidar Nurul Muhammadi. Eh, ita ce aqida na farko da ta nuna mene kowa Allah ne. Hasken Nurul Muhammadi. Kan cewa wannan hasken asalin shi daga hasken Allah ne. Wa Allah da ya ɗebo daga cikin sai ya ce kun Muhammad, zamo haske. Ka kenan Annabi Muhammadu shi haske ne na Allah, kenan shi ma Allah ne. To daga wannan hasken shin kuma sai aka samu ruwai da komi, ka kowa mene Allah ne. Wannan ita ce asalin aqida ta abin nan ta haƙiƙa, wanda ita ce aqidar su. Ita ce aqidar su. Mu ci gaba da sauraron wannan jahili. Tsufa ta yi gardama, furfura ta yi gardama.
Farkon halittar Ubangiji ne hasken Annabi Muhammadu. Kuma a gaba kayi challenge ma babu nassin aya, akwai nas manzon Allah fuskarsa kamar farin wata yake, wasu kace kashamsu, kamar rana. Anas ya
Kaji, wai suka ce fuska Annabi Muhammadu kashamsu, wai kashamsu, wasu suka ce kashamsu. Wannan ma jahilci ne Ali. Shi ban ka bi shi kowace kalma inda zai faɗa ta larabci to yayi kwaba. Ka kawo ka ce kuma shamsu. Harfu tashbih yana cikin huruful jar, kashamsi, kashamsi, amma kashamsu. Shi komai sai ya bata, baza bakin shi kawai yake ta kwaba. Ba hankali, ga hauka ga jahilci.
Manzon Allah ne Allah ya halicci komai. Daga hasken manzon Allah ne Allah ya halicci komai.
Ƙarya ne. Ba gaskiya ba.
Hadisi yana nan. Hadisi yana nan. Awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir. Farkon abin da Allah ya halitta shine hasken Annabi Muhammad.
Ka ce khalaqa Allah kuma ka ce nuru, aba Ali, maf'ulun bihi Nura zai zamo.
Allah ya halicci al'arshi, Allah ya halicci kursi, Allah ya ci sammai, kasai, duk wani halitta daga wannan hasken ne. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce la bazratu hadin da baka samu wani abin haihuwa ba. Fa innahu, sani cewa shi la bazratu hadal kaun shine iri Wannan kaunu, alkaunu kullu ma si wallahi.
Da Allah mu ji. Kullu ma si wallahi.
Alam ne, duk wani kasantacce Sama, ƙasa, ɗan adam, aljanu, mala'iku, dukka daga cikin daga hasken Annabi Muhammadu.
To kaji.
Walaula
Ya ce dukka kaunu gabaki ɗaya daga hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To me bambancin maganan wannan da maganan tsohon? Shi in ya ba da maganan a dunkule ne, shi kuma tsoho ya zo yi tafsiri. Idan ka ce Annabi Muhammad sallallahu daga shi aka halicci dukkan komi, to komi ya shiga. Shi yasa wannan tsohon ya lissafo aljani, ya lissafo ɗan iska, ya duka ya lissafo wannan hayaniyar. To me mushkila a maganar Malam Tirayo? Asali fatsi nan ne wannan jahilin ya faida da maganar tsohon nan. Ya yadda maganar tsohon nan da ya faɗa haka take. To amma kuma duk duniya duk ba wani mai hankali da zai a ce maka wai annabi wai asalin shi shedan daga annabi, a'udhu billahi. A ce aljanu daga annabi, wuta daga annabi, aljanna daga annabi, yan iska da a'udhu billahi. Ko ubanka aka faɗa masa aka an zage shi. Ballantana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya wanke komi nashi. Komi na annabi sai da Allah subhanahu wataala ya wanke. Allah ya wanke ganinsa, ya wanke zuciyarsa. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a. Ya wanke halayyansa, ya wanke hankalinsa, ma dalla sahibukum wa ma sahibukum bi majnun, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ya wanke halayyansa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya bashi falala mai girma, wa kana fadlullahi alayka azima. Amma na shi a gurinsa a wannan maganan ba haka take ba.
Wala arba hayati. Har ka je ka zagi shi Ibrahim, ni ma zan ciccibo ubanka in ci ubansa yanzu. Saboda haka shi yasa
Da Allah ku jirin zagin da yake. Wala ko ƙananan yara ba za su yi wannan, ba za su yi wannan ba. Lalle malam Turan ya sha ta maguzawa.
Safinatu a kanan li masaki ne. Laula hula arba hayati.
Ga jahilci ga hauka Ali.
Je ka zagi shi Ibrahim, ni ma zan ciccibo ubanka in ci ubansa yanzu. Saboda haka shi yasa yadda kai haka za mu yi maka cewa a kisar Annabi Musa.
Bari ko bai sa da zai jawo a sotil kai. Ko aya ɗaya bai ya jawo da
A kanan li masaki, kanan li masaki, amma safinatu.
Amma safinatu.
A kanan li
Wallahi tallahi wannan ba Qur'ani ba ne. Amma safinatu, wallahi tallahi wannan ba ayan Qur'ani ba ne, ba Qur'ani ba ne. Amma safinatu ba Qur'ani ba ne. To kun ji irin jahilcin shi wannan mutumin. Ba ya iya komi.
Kisar Annabi Musa da Hadir. Amma safinatu.
Amma safinatu.
Kanan li masaki ne ya amaluna fil bahri. Fa aradtu an aiba. Wa mal gulamu. Fa aradtu an aiba. Kaga sai shi da aka zo maganar yaro sai ya ce fa aradna an yubaddila kuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrabu ruhuma. Da aka zo wajen girma da wanda a girman da yaro sai Hadir ya ce fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altu an amri zalika tawilu ma lam tastati alayhi sabra. Sai shi ya ce to ku zo ku duba ku gani.
To da ya kamata
Bai shafi shi.
Da ya kamata Ali kana gama kawo ayan nan ka ce auka ma qala ta'ala, don wallahi ba Qur'ani ka karanta ba, galantoyin ka kai da hayaniya, ba Qur'ani ka karanta ba. Da kana gama abin da ya kamata ka ce auka ma qala ta'ala. To fa haka yake. Shi yasa ba mu cika son mu kula shi ba. To wani sa'in kawai akan zo a zauna kan irin wannan jahilan da mabiya ne. Akwai wanda zai fito ya kwaba, asalin bai kai a kula shi ba a mataki na ilimi, bai kai a kula shi ba. To amma sabila da mabiya, yanzu wani jahilin sai ya ruɗa da waɗannan abubuwan da ke faɗa. Zai ce ai yana jawo larabci, alhalin ba daidai yake jawo larabcin ba. Zai ce ai yana jawo ayoyi, alhalin ba daidai yake jawo ayoyin ba. Ai yana jawo hadisi, alhalin ba daidai yake jawo abin nan ba. To la wani sa'in mukan larura ta kan sa mu zauna kan irin wannan jahilan, wa'annan jahilan ire-iren sa, sabila da su mabiya masu sauraro yawwa. Dan wani da irin wannan zai zo zai abin nan ɗinsa.
Ba bai shafi Shehu Tijjani ba, bai shafi Tijjanawa ba, bai shafi Tijjanawa ba, bai shafi ɗariƙa ba ma. Saboda wannan babu wata su'ul adabu da za a zo a jingina wa ɗariƙa.
Su'ul adabu, su'ul adabi.
Adabu ya zo sai.
Su'ul adabi Ali, ba su'ul ba a ce su'ul adabu.
Mina zulmati zulmi. Ka zo ka samo su.
To ya kuma cika da al'uqudu duriya. Wai ya ce al'uqudu duriyu.
Sunan littafi ma bai iya faɗa ba. Wani abin mamaki, wai zai raddi ne a wa'alu suna cikin al'uqudud durriya. Amma wani ko Allah, yin da ake yin da baitukan suke ciki ba daidai yake karantuwa ba. Yin da fassaran sa yake ba daidai yake karantawa ba. Az-zulumat yana fassara shi da mene? Zalunci. Az-zulumat. Wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur. Az-zulumat yana fassara shi da mene? Zalunci. Bai karanto karatun daidai ba kuma bai iya fassarawa daidai ba. To irin wannan jakin, in kun bata lokaci akan shi, ku ce kun bata lokaci akan wa? Irin wannan mahaukacin, kun bata lokaci, ku ce kun bata lokaci akan wa? Zai yi shari, to bai iya karatun ba, ba karatun ba fassara. Kuma wa ya ce maka al-uqudud durriya a gurin mu Ahlus sunna wal jama'a wani littafi ne da muke addini da shi? Littafi ne aka yi akan waye Ibnu Taymiyya. Da aka gama littafin, shi mai littafin sai ya tattara yabo da aka yi wa Ibnu Taymiyya, wanda wasu yaban ma ba ma malamai ba ne suka yi. Wani za a ce ai ga wani a gari kaza ya rubuta bait, kamar da yanzu rasuwan Dr. Idris din, ina hada littafi akan dakta. Kusan yanzu waƙoƙi da na tara an yi wa dakta sun kai guda bakwai, wanda na tattare su akan zan shiga da su cikin littafin. Wasu ma wanda suka yi waƙa wallahi ban san su ba. Kawai da na yi magana ne ce wanda duk yayi ya turo min, aka dinga turo min su. Yanzu na hada sun kai guda bakwai, zan shiga da shi cikin littafin. To shi ma fa abin da Ibnu Taymiyya ya faru kenan. Ibnu Abdulhadi zai ce wani ya ce, wani sai za a ce wani soja ya rubuta Ibnu, sai a shigar da shi. Wai a cikin maganganun da magamagarin suka yi, wani ma ba malami, wani ma soja ne ya magana, wai a cikin wannan maganganun kuma su ne suke kafa mana hujja a kai. Wai su ne suke kafa mana hujja a kai. To mu a gurin mu ko Ibnu Taymiyya da kansa ne ya zauna ya rubuta baiti ya saba wa Qur'ani da hadisi, wurgar masa kayan shi zami. Ballantana wani da ba a ma san waye ba, mubhami, ba a ma san waye bai yi wannan magana. Amma sha irin jahilcin sa yanzu ga al'uqudud duriyu inji shi, wai shi ma zai kafa mana hujja a ciki. Ba ya iya karanta ta daidai, ba ya fassara ta daidai. To irin wannan jakin mutumin, in kun kula shi kuce kun kulawa. Lallai Tijjaniya ta kuta. Su kansu na san masu hankalin Tijjaniya fa sun san jaki ne, sun san haukan shi kawai yake.
Ka zo ka samo su daga
Bari ku ji karatu.
Ka zo ka samo su.
Bari ku ji karatun da fassara.
Ya zo sai innahum min az-zulmati wa min az-zulmati zulmi min az-zulmati adabul adabu ya zo sai innahum wazama wilu ma lam tastin alaihi sabra. Sai shi ya ce to ku zo ku duba ku gani. Sai shi ya ce bai shafi shi Ibrahim ba, bai shafi Shehu Tijjani ba, bai shafi Tijjanawa ba, bai shafi Tijjanawa ba, bai shafi ɗariƙa ba ma. Saboda wannan babu wata su'ul adabu da za a zo a jingina wa ɗariƙa. Shi Ibrahim ya cewa fal adabul adabu ya zo sai.
Fal adabul adabu, wannan ma kwaba ne. Maganar shehin shi ma bai yi karantu a daidai ba. Fal adabul adabu, na ce fal adabal adaba, abin da zai faɗa kenan. Fal adabal adabu shine fal adabul adabu. Jahili. Maganar shehun su ma bai iya karantuwa ba.
Da za a zo a jingina wa ɗariƙa. Shi Ibrahim ya cewa fal adabul adabu.
Fal adabul adabu.
Innahum min az-zulmati wa min az-zulmati zulmi. Ka zo ka samo su daga zalunci zalunci. Ma'ana
Min az-zulumati, an jaito min az-zulumati, wai ka jawo su daga zalincin zalunci. Wai wato Allah yana zaluntan su kan abin nan. Jahili, ba karanta daidai ba, ba ka fassara daidai ba. To ba dole ka yi kwaba ba. To irin wannan hayaniya wannan mutumin suna nan da yawa kaca-kaca. Ba lokacin da za mu zauna mu bin wannan haukansa da ƙazantansa mu ce wai sai mun abin nan. Abin da nake faɗa, shi wannan mutumin, dan shi yanzu dai ya wuce lokacin da zaka ce masa ya koma makaranta. Ya wuce. Dan wannan ko ya je aji ma ba zai iya fahimtar karatu ba. Ba zai iya fahimtar karatu ba. Abin da nake faɗa shine, dan Allah idan yana da gata, misali yana da 'ya'ya, dan na san duk wani ɗa na gari in ubansa yana wannan haukan, in ubansa yana wannan haukan, to lallai sai ya yi ƙoƙarin nema masa mafita. Haka nan duk wani ɗan uwa na gari in ya ga ɗan uwansa wa ko ƙani, ya ga ɗan uwansa yana wannan haukan, to sai ya ƙoƙarin nema masa magani. Da haka abin da nake faɗa, dan Allah yan wannan mutumin ku kama shi ku kai shi wurin likitan ƙwaƙwalwa. A dai irin wannan shekarunsa in bai iya gane fari da baƙi ba, bai iya san me zai faɗa ba, bai iya san me zai yi ba, a wannan yana buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa. Kuma shi wannan Abul Fatahin da kake ta kawo shi kullum, dama abin da ya koya ma kenan. Shi ɗin ma ashe haka yake dusa, shi ɗin ma haka yake ashe jahili bai san abin da yake yi ba. Haka yake shi ma Abul Fatahin dama. Wane daga sai kalmurabbi ya kunul murabba.
Sannan abin da za mu kuma fahimta a dunkule shine su wa'annan mutanen ko da yaushe a bakin su dai shehu ne. Amma annabi, idan kaga an kira annabi, to ana ƙoƙarin ai sharri. Wallahi kun shiga ku gaban Allah ran tashin kiyama. Duk lokacin da kuke ƙoƙarin cika baki da san annabi, lokacin da za ku yi sharri. In dai za ku yi sharri wa Ahlus sunna wal jama'a, za ku ɗauko annabi. Amma daga ana zaune lafiya, to shehu ne a bakin ku. Yanzu wannan shegen tsohon, ban san ko dan Sokoto ne ko dan ina oho, amma dai na ji Sokoto Hausan sun kamar na Sokoto. Yanzu wannan dan iskan tsohon, maganan da ya faɗa akan annabi bat ba wanda yi magana. Ya ce annabi aljani ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ni ka ce wa aljani ne, ka zage dan adam ya fi kowace halitta daraja. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Shi yasa malamai suke cewa dan adam idan ya bi Allah, ya bi addini, har mala'ika ma yafi mala'ika matsayi a gurin Allah. In ya bi Allah, ya fi abin nan. To amma ya kira annabin Allah aljani, sannan ya faɗi wata kalma wanda ni ba zan iya ƙara mai ta kan annabin Allah ba. Amma ko ni ka zo ka kalli ido na ka ce min ɗan iska, to ka zage ni, ka ci mutunci na. Kai ma aka kalle ka aka ce maka ɗan iska ne, aka kalli shehunka aka ce masa ɗan iska, muka kalli Rasul Jarima, muka kalli Tijjani, muka kalli Yasu, muka ce musu yan iska, za ku ce mun zagi wannan shehunan. To sai ka annabi. Amma an faɗa akan annabi ba ku ji komi ba, ba wani ɗan iska da ya fito ya yi magana a kai. Idan kaga suna magana akan san annabi, yayin za su yi siyasa da shi, za su siyasantar da shi. In ga suna magana akan annabi, wato za su kulla sharri wa Ahlus sunna wal jama'a. Amma duk wani abin da zai faɗa wani a cikin su, ba su damu ba. Yanzu wannan na Kano Alkarmawi ƙarara ya fito ya ce idan kaga katar raƙumi kaga annabi, tsinan ne, la'anan ne. In kaga katar raƙumi kaga annabi. Amma da zan zo ce masa in kaga katar raƙumi Alkarmawi, na ga ubanka. In ka katar, yanzu wannan katar raƙumin da nake gani, ubanka nake gani Alkarmawi. Da zan faɗi wannan a gurin su normal, ai da zan faɗi wannan a gurin su zagi ne. Amma ce idan ka katar raƙumi kaga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu fahimci wannan mutanen ba fa annabi ba ne a gaban su, wallahi ba annabi ba ne a gaban su, siyasa ce da addini a gaban su. In ka ji suna zancen san annabi, to za su yi shari ba Ahlus sunna wal jama'a. Sannan duk wani hauka da zaka ji sun fito suna yi fa ba wai a taba Allah ba ne. A duk abin da za a faɗa an taba Allah, to su ba su damu ba. Ba za ka taba ji sun zo sun zauna akan cewa an yi shirka wa Allah ko an yi su'ul adabu wa Allah ba. Yanzu a kwanakin nan wani yaro ne fa daga cikin su yake cewa duk abin da annabi bai sani ba, Allah ma bai sani ba. Yanzu wannan maganan ba kafirci ba ne, ba zagin Allah ba ne, ba cin mutuncin Allah ba ne. Wai duk abin da annabi bai sani ba, to Allah ma bai san shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi magana ce ta kafirci mai hatsari mai muni. Amma ba wani shege a cikin sufayen nan da ya fito ya kwabe shi, babu. Yanzu mu Ahlus sunna wani ya sai fito wannan magana ya kwana lafiya a gurin mu? Ba wani a cikin Ahlus sunna wanda zai faɗi wannan magana mu ƙyale shi, wallahi babu shi. Amma wani yaro a cikin su ya ce duk abin da annabi bai sani ba, Allah ma bai sani ba. Ya daidaita annabi da Allah, alhalin annabi Muhammadu ƙasa ƙasa. In ka jera shi da Allah ma ka ji suna haka kunnan doki, to ka zama arni. Ka ji annabi da Allah haka suke, to ka zama arni. Allah yana sama, annabi yana ƙasa. Annabi ba kowa ba ne in za ka haɗa shi da layin Ubangiji. Annabi ba kowa ba ne in ka haɗa shi da Ubangiji. Ba kowa ba ne. Bawa ne daga cikin bayin Allah. Ba sa'an Allah ba ne. Ba abokin shawaran Allah ba ne. Ba sa'an Allah ba ne, ba a jere suke da Allah ba. Allah yana sama, annabi yana ƙasa. Dole a matsayinka na musulmi ka yadda da wannan aƙida. Kana kuskure wannan aƙidan, ka zama arni. Annabi bayi ne cikin bayin Allah. Shi yasa Allah ya ringa ce masa abdu, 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 abdu a Qur'ani. Abdu a cikin Alƙur'ani mai girma. Don haka mu fahimci wannan mutane, wallahi shehunansu sun fi musu annabi. Wallahi sun fi musu annabi. Duk abin in ka ji ana yanzu ko wannan zindiki masa suka so yanzu suke fitowa su masa raddi ne. 99, 99% Ahlus sunna ne. Sabiya da mene? An taba musu annabinsu, an taba musu abun son su, an taba maganganun abun son su, an taba maganganun wanda suke koyi da shi. Ahlus sunna su ne da ka ji sun suka far masa. Amma ina wasu daga cikin yan bid'a amma murna suke waye yana zagi Ahlus sunna wal jama'a. To alhamdulillah, Gashi dai yana ta ritaya wa mabiyanku. Yana ta ritaya. Kaɗan kaɗan yana ta janye muku mabiya. Alhamdulillah. In kuma ba ku farga ba, wala sai an je lokacin da a cikin mabiyanku sai masussuka ya fi ku daraja. Sai maganan shi ta fi naku tasiri, wallahi an ba ku farga ba. Amma alhamdulillah, mu Ahlus sunna wal jama'a, ba wani wanda zai rudu da wannan kazami ba kawai mahaukaci. Ba wanda zai rudu da shi. Yawa, babu a cikin Ahlus sunna wal jama'a. Ko da ku mutum bayi da ilimi, Ahlus sunna wal jama'a, inda ya fahimci sunna ba zai rudu da wato masussuka ba. Da haka dan Allah ya wannan mutumin ku kai shi asibiti. Bayi da hankali wallahi. Wala bayi da hankali. Da furfuranka da komi ka zo na ka ta maka ashar. Wanda ko mu yara ba za mu yi wannan ba. Ko mu matasa ba za mu yi wannan ba. Da girman ka ka zauna kai ta hauka, ga furfura ga komi. Ga furfura ga komi. Ai furfura kamata ce ta ishe ka abin nan. Ta ishe ka mene? Ta ishe ka wa'azi. Masu hankali fa duk lokacin da suka furfura ya fito musu, to a wannan lokacin sukan ƙara nutsuwa, sukan ƙara kusantan Allah, su kusanci lahira. Amma kai lokacin da furfuran ta fito, lokacin kake ƙara haukacewa, kake zama jaki, kake zama wawa, gabo. Duk haukanka ba za ka yi haukan mai guduma ba. Ya gama ba da kariya wa shehunan ƙarya, mai guduma yana ina? To kai ma ka gama haukanka za ka tafi. Allah ya rufa mana asiri. Dan haka dan Allah kai shi asibiti. Ga jahilci, ga hauka, ba iya karanta aya, bai iya karanta bakin larabci, bai iya karanta hadisi, bai iya komi ba sai hauka da rashin mutunci. Kowa da rashin mutunci. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.